أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin wannan sura ta cikin suratul Ra'adi, yau za mu tashi aya ta 9 daidai cikin suratul Ra'adi. Gabanin aya ta 9 mun yi bayani ayyuka na Allah, girmansa da kuma kaɗaitakarsa shi Allah shi kaɗai. To kan na cikin ayyukan Allah tabaraka wa ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala ya ambata mana abubuwa manya-manya wanda ya isa ɗan adam ya gamsu cewar wanda zai iya wannan sai Allah. Allah baya gajiya wajen yi wa ɗan adam bayanin kansa, domin abin da yake tushe na duk wani ilimi da kuma addini shine saninsa shi Allah. To shi yasa Allah bai bar ɗan adam ba ya rinka canki-canki. Allah tabaraka wa ta'ala da kansa yake wa ɗan adam bayanin kansa. Shi yasa kowace gaba Allah na gaya ɗan adam waye shi. To idan Allah ya ambaci ayyukansa sai kuma ya faɗa maka shi ɗin daidai yayi. To kowace gaba aka ambaci Allah zaka tara kuma abin ya zo da wani ilimi na ƙara sanin Allah. Idan da ɗan adam zai yi haƙuri ya yi ƙoƙari ya san Ubangiji da ya huta. Idan ka haramtawa kanka ilimin sanin Allah, ka shiga uku. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya sauwaƙe maka ka san shi, to ka zauna lafiya. Babu wani rikici da ake ciki a duniya a yau face rashin sanin Allah ne. Idan da an san Allah, da duniya ta zauna lafiya. Al'umma ba ta san Allah ba. Idan kuma ɗan adam bai san Allah ba, ya manta da shi, Allah ya ce fa an sahun mi anfusahum, kai ma sai a mantar da kai kanka, shikenan. To baka san wanda ya halitta ba, ya za a yi kai ka san kanka? Idan aka mantar da ɗan adam kansa, to sai ya ta cutar da kansa, ya ta zaluntar kansa, kuma ya dinka tunƙaho yana yekuwa, yana talla da cutar da kansa, ya ɗauka wani yake cutarwa. Shi yasa Allah ce yake cewa yukhadi'una Allah wallazina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Kaga suna yaudarar Allah ne a nasa tunanin, suna kuma yaudarar waɗanda suka yi imani a irin tunaninsu, amma wa ma yakhda'una illa anfusahum, kansu suke yaudara ba kowa ba. To shi yasa lokacin da ɗan adam zai wayi gari yana cutar da kansa bai sani ba, wallahi Allah duk rashin sanin Allah ne ya ja mana. Idan muna so mu zauna lafiya, mu karantar da 'ya'yanmu su san waye Allah. Daga lokacin da bawa ya san Allah, malamai an huta da wannan bawa. Duk wani bayani da kayan mana zaka ga bayanin ya hau kan daidai ya ɗoru, domin ya samu tushe na ilimi, shine ilimin sanin Allah. Shi yasa cikin kashe-kashen ilimi malamai suka ce akwai ilmul a'ala, akwai ilmul awsat, akwai ilmul adna. Akwai ilimi wanda yake shine mafi ɗaukaka. Ilimi mafi ɗaukaka shine ilimin sanin Allah kawai. Daga lokacin da ɗan adam ya san Allah tabaraka wa ta'ala, to ya samu wani ilimi wanda ba ilimin da ya kai wannan ilimin ɗaukaka. To shi sa ilimi mafi kokuwa sanin Allah. Kada mu manta da karantar da 'ya'yanmu su san waye Allah. Wannan kuma ana yin shi yau da gobe. Sanin Allah ba rana ɗaya ba ce ake wa ɗan adam bayani kawai sai ya tashi ya san wane ne Ubangiji. Wato sanin Allah tabaraka wa ta'ala ana buƙatar ɗan adam a matsayin karan kansa ya ɗauki lokaci yau da kullum yana ganin wasu abubuwa na rayuwa, ana karantar da shi rayuwa, yana kallon ilimi, yana saninsa, yana karatun Alƙur'ani ba dare ba rana, yana kuma tadabburi a cikin Alƙur'ani. Wannan zai sanar da shi wane ne Allah. Bayanan da Allah tabaraka wa ta'ala ya mana jiya kamar yadda muka karanta, na cewar Allah ya san abin da mace take ɗauke da shi a cikinta, ko me take ɗauke da shi. Mun yi bayani ba ana nufin kawai ɗan namiji ko mace ba, a'a, duk wani abin da ya shafi ɗan adam, rayuwarsa da mutuwarsa, wanda da rayuwar da mutuwa ana yin ta ne don Allah. To babu kuma wanda ya santa sai Allah.
Lokacin da ɗa ke cikin ciki Allah ya santa. Kafin a haifi yaro Allah ya san rayuwar da zai, Allah ya san mu'amalar da zai. Cikin da za a haife shi Allah ya sani. Ɗan da za a haifa bara gurbi Allah ya san shi in ba akwai shi. Ɗan da za a haifa wanda yake da naƙasa a halittarsa Allah ya san shi. Wanda yake mukhallaka wa gairu mukhallaka Allah ya santa. Haka kuma wanda zai zo duniya ya juma ya yi ƙidayar kwanakinsa, Allah ya san ƙidayar kwanakinsa, mutuwarsa da rayuwarsa. Babu wani abu face na da gwargwado a wurin Allah. Duk abin da kake kallo a duniya akwai lissafinsa. Duniyar gaba ɗaya a lissafa take. Babu kuma wanda ya san wannan lissafin sai Allah. Numfashi kake yi a lissafa yake. Shine Allah yake cewa kullu shay'in indahu bi miqdarin. Kowane abu a wurin Allah yana da iya warwadansa. Wala duk abin da kake a duniya akwai lissafinsa. Abinci kake ci an lissafa iya abincin da zai shiga cikinka. Wallahi lokacin da ya cika baka isa ka ƙara ɗura ba a cikinka ba ko ta wani irin hanya. In ka yi ƙoƙari ya shiga ma fita zai. Allah Ubangiji ya samu gane. To sai Allah yake faɗa mana waye shi ɗin. Wannan Allah da ya san wa'annan abubuwan, to waye shi, wani Allah ne? Shi yasa mujiradin ka ce Allah ba shi yake nuni ka san Allah ba. Ka ba mu labari akan siffofinsa. Wannan Allah da kake magana wa kake nufi? Ka ba mu labari akan sunayensa don mu auna mu gani wani Allah kake magana a kansa. Akwai wani addini da suke siffanta Allah a yaren a littafinsu, sai suka siffanta Allah ya yi kokawa da mutum amma ya kasa kai mutum ƙasa. Sai mu ce da kai wannan ba Allah da muka sani ba ne, domin siffarsa ta yi mai ƙasa, Allah ya fi ƙarfin ya yi kokawa da mutum. Wasu suna ƙoƙarin su siffanta Allah a addininsu, sai suka ce annabi Adam ya ci itaciya, shi kuma Allah da ya shigo cikin aljanna sai Annabi Adamu sai ya ɓuya, shi kuma Allah bai gan shi ba. Da haka sai Allah ya rinka yi kuwa ya ce Adamu ina kake? Domin Adamun ya ɓuya, Allah bai san inda yake ba. Sai muka ce a'a, wannan siffar da ake faɗa ta Allah ba wannan Allah muke magana ba. Shi yasa dole kake buƙatar ka san siffofin wa Allah, ta inda in ka ce Allah za mu gano wani Allah kake nufi. Shi yasa tauhidi na asma'u wasu sifat yake wajibi ga ɗan adam ya santa. Rububiya ba mu da matsala, ko da yake yanzu an fara samun matsalar ta, tunda akwai wanda suke inkarin Ubangiji bil kulliya. Amma dai kowa ya yarda Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya halitta, shi ke ba da ruwa, shi ke ba da komai. Amma wane ne Allah? Siffofinsa da kuma sunayensa. Ba kai ka kirkire su ba, Allah ne ya faɗa kansa sunayensa, ya ce walillahi asma'ul husna. Kyawawan sunayen nan na Allah ne. Kuma a cikin hadisi ya ce Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah, yana da sunaye 99. Man ahsaha dakhala janna, duk wanda ya kiyaye su zai shiga aljanna. Wani zai ce to bari in karanta sunayen 99 shikenan sai in shiga aljanna. Cewa aka yi man ahsaha, wanda ya kiyaye su. Kenan idan aka ce da kai Allah albasir ne, ka yarda Allah na gani, ba za ka yi wani abu a ɓoye ba face ka san Allah na kallon ka. Tunda ko Allah na kallon ka, za ka shiga taitayinka. Allah na da ƙarfi, ka san Allah na da ƙarfi, ba za ka yi wani abu ka ɗauka za ka kubce ba. Shi yasa aka ci wanda ya kiyaye wa'annan sunayen zai shiga aljanna. Domin duk wanda ya kiyaye wa'annan sunayen bai da makawa sai ya bautawa Allah shi kaɗai, kuma sai ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya tsaya tsayin daka wajen bautawa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma zai ji tsoron ya saba wa Allah domin ya san Allah. Shi yasa aka ce ka daina duban girman zunubi, ka je da duba kankancin zunubin, ka duba girman wanda za ka sabawa. Shi yasa wanda ya san Allah in zai saba masa sai ya tunani, yanzu wannan abin da zan aikata Allah ya hana ni. Waye Allah? Allah yake cewa ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim.
عالم الغيب والشهادة الكبير المتعال.
Sai ka ji sunayen kalmomin kamar sun yi gajarta, to amma in aka buɗe su ilimi ne mai faɗi. Allah ya kira kansa ya ce alimul gaibi, shine wannan Allah da ya san abin da baka gan shi ba. Duk abin da baka sani ba to Allah ya san shi. Duk abin da iliminka ba zai taɓa baka shi ba to Allah ya san shi. Duk abin da ya ɓuya ga ƙwaƙwalwarka to Allah ya san shi. To kenan ka tabbatar da cewa babu wani ilimi wanda Allah bai san shi ba. To kuma Allah bai takaita akan sanin ilimin gaibin ba, domin muka ce da ku gaibi shine abin da ya ɓuya. Mu kanmu muna buƙatar sai mun imani da gaibin kafin a kira mu mumunai ai. Allah ce allazina yu'minuna bil gaibi, waɗanda suke imani da gaibi. A gaibi nan mu a wurin mu Allah na ciki, dan babu wanda ya isa ya ga Allah. Ban gan shi ba, baka gan shi ba, kuma baka isa ya gan shi a duniyar ba, dan ya gaya Annabi Musa innaka lan tarani, ba za ka iya gani na ba. Ganin Allah sai a kiyama. Allah ya sa muna cikin wanda za mu gan shi. To lokacin da ɗan adam ya fahimci Allah ba tare da ya gan shi ba, to sai a ce ya shiga cikin masu imani, domin Allah gaibi ne a wurinsa, bai taɓa ganin shi ba, kuma bai isa ya gan shi ba, amma ya imani da shi. To kuma bayan wannan akwai ilimi na gaibi masu ɗimbin yawa wanda ɗan adam yana tare da su, bai san su ba. Babu wanda ya san me zai faru gobe. Inna Allaha indahu ilmu sa'a, ranar da za a tashi duniya Allah kaɗai ne ya sani. Wa yunazzilu gaisa, shi yake saukar da ruwa. Wa ya'lamu ma fil arham, ya san abin da ke cikin mahaifa. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasib gadan, ba ran da ta san me za ta aikata gobe. Sai dai ka tsara a tsarinka, sai kuma Allah ya tabbatar da abin da ya kaddara maka. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata rai da ta san ƙasar da za ta mutu, ba a yi ta ba. Muna nan zaune ba wanda ya san inda zai mutu. Kan hanya ne, a ƙofar gidansa ne, a cikin gidansa ne, a asibiti ne, a waje ne, Allah kaɗai ne ya san inda za ka mutu. A ƙasar nan ne ko wata ƙasa ba ka sani ba, amma shi Allah ya sani. Kuma ana kallon ka kana tafiya zuwa inda za ka mutu ɗin. Wani lokacin kana numfashinka, kana cikin annashuwa, mata a tikum illa bakta, Allah jiran ka yake kawai, za ta zo maka ne kwatsam. Kana zuwa gurin sai a ce lokaci yayi. Qul yatawaffakum malakul mauti allazi me wukila bikum, wannan mala'ikan da aka wakilta muku sai ya zo ɗauki ran. Shikenan ɗan adam ya tafi, labarinsa kuma ya me ya ƙare. Za a taru, za a yi kuka, Allah kaɗai ne ya san kukan da ake yi. Wani kukan farin ciki yake, ba mu san zuciyarsa ba. Wani kukan baƙin ciki yake, ba wai don ka mutu ba, saboda akwai alkawarin da kai masa, yanzu ka mutu ba ba mai cika masa shi. Wani kukan soyayya yake, ya raba da kai. Mace kuma kukan da take yi, yanzu za a kira ta bazawara ko kuma abin da ya kama da haka, ba don ta rasa ka ba. Wata kuma da gaske kukan soyayya take yi. Haka rayuwa za ta kasance. Tun ana ambatan sunanka za a waye gari sunan ya ɓace. Tun ana iya tuna ka, in ba ka aikata wani abu na alheri ba wanda duniya take morarsa, in dai abin da ka aiwatar a duniya kanka kaiwa, wallahi sai duniya ta mantar da kai, kuma sai an manta ka kwata-kwata. Shi yasa duk ɗan adam da kaga an tuna shi a duniya, to ana tuna shi da wani aiki ne da ya yi don al'umma, ko mummuna ko kuma kyakkyawa. Shi yasa har yanzu muna tuna Fir'auna saboda ɗan iska ne. Muna kuma tuna annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala saboda mutanen kirki ne. Ayyukan Fir'auna yasa muke tuna shi, ayyukan annabawan yasa muke tuna su. Amma duk mutumin da ya yi rayuwa kansa ya yi wa, tarihi baya tuna shi. Shi yasa za ka yi wata rayuwa, bayan ka tafi ɗan ƙanƙanin lokaci an daina ambatan sunanka. Wata ran abin mamaki, in ana kwatancen ka wani sai ya ce bai gane ka ba, kuma kun gaisa da shi ya fi so 10 yana kiran sunanka. Amma tun da ka mutu yanzu lokacin ka ya tafi. To wanda ya san ran da za ka mutu ɗin nan shine Allah. Wannan wani ilimi ne na gaibi. Shi yasa Allah shine alimul gaibi. Duk wani gaibi Allah ya sani. Duk abin da zai faru yanzu Allah ya sani, gobe Allah ya sani, har ƙarshen duniya Allah ya sani, har ma komai ba wanda Allah Tabaraka wa ta'ala bai sani ba. Ilimin da ba mu sani ba, shi kuma Allah me ya san wannan ilimin. Ina kallon ya ishe ka ka fahimci waye Allah. To wannan shine Allah da muke bautawa. Wa shahada, haka kuma abin da yake bayyana ƙarara, Wanda mu muka sani, shi ma Allah ya san shi. Da haka kada ka ɗauka akwai abin da ka sani da ya bayyana wanda shi ma Allah bai san shi ba. Kamar yadda ya san gaibin, hakan Allah ya san kuma abin da yake mai bayyananne ƙarara. Babu abin da Allah bai sani ba. Kenan duk abin da muka aikata yanzu, Allah Ubangiji ya sani. Kan nan baya buƙatar a taimaka masa wajen sani. Amma kuma duk da haka za mu karanta nan gaba kaɗan, za ku ji inda aka sanya wa ɗan Allah, ɗan bawan Allah matakan mai tsaro. Matakan me aka sanya masa na tsaro? Ana naɗe dukkanin bayanansa in dai kai bawan Allah ne kai. Amma wannan kawai ba don wani abu ba, malamai, domin Allah ya nuna cika da kuma iko na mulkinsa. Akwai sarkin da zai iya kare kansa in yaƙi ya yi yaƙi, za ka tare shi zai fito ya tarwatsa abokan gaba. Amma kuma in yana tafiya, sai ka tare yana tafiya da masu bashi kariya, ba don yana nufin za su bashi kariyan ba, don ya nuna cika na iko da kuma shi ne sarki. To shi Allah Tabaraka wa ta'ala, duk abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya maka a duniya na matakan kariya, Allah ya sanya maka ne don ya nuna ya isa, amma ba don wai yana buƙatar su domin ya samu labarin ka ba. Kafin ya halicce ka ya san ka, bayan ya halicce ka ya san ka, bayan ka mutu ka koma gare shi ya fi kowa sanin ka. Wannan shine Rabbul Alamina, shine Allah alimul gaibi. Allah shine masanin gaibi wa shahada da kuma abin da yake bayyane. Alkabir, Allah mai girma ne a siffofinsa, Allah mai girma ne a sunayensa, Allah mai girma ne a zatinsa. Da haka Allah da zatinsa kabir ne. Shi yasa in za mu yi sallah sai mu ɗaga hannu mu ce Allahu mai akbar. Mun yadda in dai girma ne ba wanda ya kai Allah. Idan muka yi ruku'u kuma sai mu ce subhana rabbiyal azim, tsarki ya tabbata ga Ubangiji na wannan mafi girma ɗin, shine Allah. To girman Allah a zatinsa, Allah mai girma ne. Kada ku manta, wasi a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyin Allah ta yalwaci sammai da ƙasai gabaki ɗayanta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala na saman al'arshinsa, daga nan yake tadabirul umurin ɗayan adam. Girman Allah bayan da kake tunani ba ne. Shi yasa Allah yake ce da wa'ancan wa ma qadarullah mai haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati madwiyatun bi yaminihi. Ce ba su san Allah ba wa'annan mutanen. Ana bayanin Allah ma ba su fahimce shi ba. In ba su san waye Allah ba, wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah, dukkanin ƙasa gaba ɗaya damƙatta zai ranar tashin alƙiyama, sammai kuma guba bakwai komai zai naɗe ta a hannunsa na dama. Wannan shine Rabbul Alamin ɗin, shine Allah. Sai muka ce Allah alkabir mafi girma ne a zatinsa, a sunayensa da kuma a siffofinsa. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah kuma ya kira kansa da suna al-muta'al. Allah kuma maɗaukaki ne akan kowa. Kowa da kake kallo Allah ɗaukaka a kansa. Malam, abin da ake nufi Allah ya fi ka. Allah ƙahari ne, an fi ƙarfin kamala. Ba fa ana bayani wai kai kaɗai ba, a'a, gaba ɗaya duniyar an fi me, an fi ƙarfinta. Duk abin da ɗan adam yake a duniya da duk abin da yake tsururuta a duniya, malam, an fi ƙarfinka. Domin shi Allah ya ɗaukaka akan dukkanin ɗan adam da dukkanin aljanu da dukkanin halittu. Duk wani abin da halitta aka yi, Allah almuta'al ne a kansa. Kowane abu ne Allah ya ɗaukaka. Da fata muna fahimtar waye Allahnmu. Wannan shine Ubangijinmu, wannan shi muke bautawa. In muka ce la ilaha illallah, shi muke nufi, ba abin bauta da cancanta sai wannan ɗin dai, alimul gaibi wa shahada alkabir almuta'al, shi muke magana a kansa. Ya ɗaukaka cikin ayyukan Allah. In ba ku sani ba, bari ku ji ilimin Allah. Shine Allah ke cewa sawa'un minkum
سواء منكم من أسر القول ومن جهر به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa sawa'un minkum, wallahi daidai ne a cikin ku. Da aka gamu a cikin duniya muna 'yan maganganu, muna 'yan kunshe-kunshe, muna zuwa lunguna mu ɗanyi 'yan sirri, wani lokacin mai abubuwan mu a bayyane, wani lokacin mutum ya bar magana a cikin zuciyarsa. Babu abin da ba ma yi da muna buƙatar sirri. Ɗan adam a rayuwarsa yana buƙatar sirri. In ya ce da kai bai da sirri, wasa yake yi. Kowane ɗan adam a duniya da sirri. In ka ga yana tone-tonen asiri, ba zai tona nashi ba, domin yana da wani asirin da baya so kowa ya sani a duniya. Wani asirin mai kyau ne yake ɓoye shi, wani asirin kuma mummunan asiri ne yake ɓoye shi, wani kuma bai da alaƙa da kyau ko kuma muni. Wani abu ne kawai da ɗan adam ya bar wa kansa domin sanin abin zai rage masa ƙarfinsa, wani kuma sanin abin zai kawo masa abin kunya ko wani abin da ya kama da haka. Ɗan adam yana da sirrin da baya so a sani. Wannan shine Ubangiji. Ai ko ba komai ba, in kana da iyali akwai sirrin iyalinka da baka so ka faɗa. Idan mata da miji kaga suna ta rikici, ana ta rikici, kaga ta yunkura shi ma ya yunkura, suna ta magana, akwai abin da muke cewa sai mu ce wannan abin da ba su faɗa ba shi ya haɗa su rigima. Kenan duk wannan faɗan da suke yi akwai kuma wata kalma ko kuma wani abu wanda mijin baya faɗa, matar ita kuma me ba ta faɗa, shi ya haɗa su. Da haka sai mu ce ku yi haƙuri ku zauna lafiya, mu ma ɗin haƙuri muke yi. Sai su koma gida sun ji daɗi, domin su ma an rufa musu me asiri. Ɗan adam yana da asiri irin nashi, kuma yana da abin da yake yi a bayyane. Allah ke cewa sawa'un minku, wallahi daidai ne a cikinku, daidai ne, duk daidai ne, duk ɗaya ne. Man asarra alƙaula, wanda ya sirranta magana, ka faɗi magana ka sirranta ta. Idan muka ce da ku sirri shine wani abu da wa wanda ya sani, kai da kanka kake wa kanka magana. Wannan ita muke kira mutum ya sirranta. Sai dai idan ka sirrantawa wani, to shi kuma ya zama najiwa, ya zama ganawa kenan. Shi kuma Allah yake cewa ma yakunu min najwa salasa illa huwa me rabi'uhum. Idan ana ganawa mutum uku, Allah shi ne na huɗu. Wala khamsatin, haka kuma mutum biyar ba za su gana ba illa huwa sadisuhum, face Allah shi ne na shidansu. Wala adna min zalika, ko abin da ya fi haka ƙasa, wala aksara, ko abin da ya fi haka yawa, illa huwa ma'ahum, face Allah na tare da su aina ma kanu, duk inda suke. Kenan babu wata tattaunawa da aka shiga lungu, aka shiga ofis, aka kulle, ko aka tafi wani guri aka zauna cikin daji ana tattaunawa wanda Allah baya jin wannan tattaunawar. Duk abin da kuke faɗa Allah na jin ku. Wai abin mamaki, sai a zauna ana tattauna yadda za a cutar da addinin Allah, kuma Allah na jin ka. Ka zauna kana tattauna yadda za ka aikata zunubi, ka yi barna, shi Allah da za a saba yana jin ka. To wannan shi ne Allah. To ki cewa daidai ne wanda ya sirranta magana, kamar inda Aisha radiyallahu anha take faɗa akan wannan matar da Allah ya saukar da sura a kanta, qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha ko fi zawjiha wa tashtaki me ila Allah wallahu yasma'u tahawurakum. Yace wallahi wannan matar bayan ta zo gurin manzon Allah sai ta fito take faɗin maganganu. Aisha ta ce ta ji wasu, wasu kuma bata ji ba. Sai ga aya ta sauka sukutun da guda kawai sai aka ambaci abin da matar ta faɗa. Ta ce domin ka fahimci Allah tabaraka wa ta'ala, duk abin da ka sirranta ka faɗa Allah ya san shi. Shi Allah ya alamu sirra wa akhfa, duk abin da aka ɓoye, aka ɓoye shi, aka sirranta, Allah tabaraka wa ta'ala ya san shi. Babu wani abu wanda ya gagara Allah tabaraka wa ta'ala sani, wannan abin ba a yi shi ba. To shine Allah ke cewa sawa'un minkum, wallahi daidai ne a cikin ku, man asarra alqaula, wanda ya sirranta furuci, wa man jahara bihi, da kuma wanda ya bayyana, duk ɗaya ne a wurin Allah, ba wanda ya fi wani. Da haka in kai magana kuskus da in ka buɗe muryarka, Allah na jin ku daidai. Ba wai ana nufin wanda ya bayyana magana Allah ya fi jinsa fiye da me Wanda ya sirranta ba, a'a, daidai ne a wurin Allah. To wannan shine Allah da muke magana. Idan kuka fito kuka sa loudspeaker kuka yi magana, Allah na jin ku daidai. In kuka yi magana ba loudspeaker, Allah na jin ku. In kuka yi kuskus, Allah na jin ku. In ka bar abin a zuciyarka, shi Allah alimun bi zati sudur, ya fi kowa sanin abin da ke cikin kiraza. To da haka babu wani guri wanda dan adam zai ce wai ya gudu. La malja'a wa la manja minka illa me ilaika. Ba matsera malam sai dai zuwa ga Allah. Wannan shine Allah da muke bautawa. To Allah ke cewa sawa'un minkum man asarra qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layl, da kuma wanda yake ɓoye cikin duhun dare, wanda saboda dare ya yi masa sutura, tunda Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya zulma ta dare ta zama sutura ga ɗan adam. To a cikin daren sai ya samu wani ɗaki kuma ya ɓuya, Allah na ganin shi malam. Kada ka ɗauka wannan daren a wurin Allah dare ne, haka aka kira sa dare, amma Allah na ganin ka. Kuma ba wai gani irin na ɗan adam ba, shi ɗan adam yana iya ganin wasu abubuwa ne a tare da kai, amma akwai abin da ba zai gani ba. Shi kuma Allah yana ganin ku daidai. Yanzu duk duniyar nan, in kun duba duniyar nan, ai wasu na bacci, wasu na aiki, wasu na cikin dare, wasu na cikin yini, wasu na cikin kaza, wani ya shiga cikin kogo, wani yana cikin ruwa, wani ya shiga ina ne, wani ya sauransa. Allah na ganin kowa daidai kuma akan daidai ɗinsa. Babu abin da yake kubcewa Ubangiji. To shi sa Allah tabaraka wa ta'ala sai yake faɗa mana ke cewa wa man huwa mustakhfin bil laili, da kuma wanda ya ɓuya cikin dare, Allah na ganin shi. Wa saribun bin nahari, a cikin yini kuma yake gwagwarmayar rayuwarsa, ya tashi ya buga ya can. Ai in kun dube mu yanzu, ai buge-bugen rayuwa wasu suke yi yanzu. Wani na gurin aiki, wani na can gurin. Cikin yini waje alnan nahara mai ma'asha, yinin da aka sanya ya zama lokacin da ake fita a nema a ci abinci. Duk buge-bugen da kake, Allah na kallon ka. Da haka Allah na kallon ka a cikin wannan buge-bugen ranar ka, yana kallon ka lokacin ɓoyuwa na dare, kuma yana kallon ka a daidai. Kuma Allah ce sawa'un minku, daidai ne da daren da yinin a wurin Allah ɗaya ne. To amma yanzu kai za ka kalli mutum da dare lokacin sai ka ɗan tambaya wane ne? A to shi Allah ba haka yake ba, daidai ya ganka, yana kallon ka daidai. Abin da zai baka mamaki, cikin cikar mulki na Allah tabaraka wa ta'ala, kaga yanzu abin da ka sirranta Allah na ji, kuma Allah na ganin ka. Yanzu abin da muka fahimta a nan gurin shine Allah na jin ka, Allah kuma na me ganin ka. Duk inda kake na ganin ka, yana jin ka, kuma abin da ke cikin zuciyarka Allah ya sani. Kafin ka furta furci Allah ya san me za ka furta. Allah yana kallon ka. Amma kusan duk da haka sai nuna maka isa da kuma iko na mulkinsa. Domin suna Allah tabaraka wa ta'ala Maluku, kuma sunansa Allah. Yana da cika na iko Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ke ce da ɗan adam lahu mu'aqibatu
له مؤقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال.
Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa lahu mu'aqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi. Yana da waɗanda suke shifting. Bari in fita da turanci, na san za ku iya fahimtar kalmar ana. Akwai wasu mala'iku da suke shifting, wannan ya zo ya ɗan yi zama, sai kuma lokaci ya sai wannan ya tashi. Wa'annan min bayni yadayhi, wasu suna tsaye a gabansa, wa min khalfihi, wasu kuma suna bayan ɗan adam. Duk ɗan adam ɗin duniya akwai mala'ika ɗaya a gaba, ɗaya kuma me a baya. Wa'annan kullum suna tafiya da kai kullum. Kuma wa'annan mala'ikun shiftin suke yi, wasu su je wasu kuma su dawo.
Shi yasa manzon Allah yake faɗa mana a cikin wani hadisi yake cewa ya ta'aqabuna fikum ko mala'ikatun bil-laili wa mala'ikatun me bin nahar. Mala'iku suna shifting a wurinku na dare da yini, sai su haɗu a lokacin sallar la'asar da kuma sallar me asbahi. Shine Allah zai tambayi wanda suka je sama ya ce ya kuka baro bayina? Sai su ce mun baro su suna sallah, mun kuma same su suna sallah. Shi yasa duk yanda za ka yi a duniya kada ka yadda a ce wai sallar la'asar baka yi ta a jami'i ba. Duk yanda za a yi kar ka yadda a ce sallar asuba baka yi ta a jam'i ba, domin ita ce ake baka maki a kanta, sai a ce ka yi gaba ɗaya. Domin daga lokacin da mala'iku suka zo lokacin la'asar da azahar shine lokacin shiftin ɗinsu. Idan suka je sama Allah zai tambaye su, duk da Allah ya fi kowa sani, domin a karantar da ɗan adam yadda aiki yake, su kuma wannan shine aikinsu. Sai a ce ya kuka baro bayina? Sai su ce a'a mun baro bayinka suna sallah. Kuma wa'ance su ce mun kuma same su suna yin me? Sallah. Tsakanin azahar da la'asar wa'annan suna duba salloli ne na bayi. To kan nan bayan wannan akwai wasu mala'iku kuma, idh yatalaqqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi me raqibun atid. In ka tsaya dan adam zaka tarar akwai kuma mala'iku da suke haɗuwa tsakanin hagun ɗan adam da kuma me damarsa. Kaga a nan gurin akwai mala'ika da ke gabanka, akwai wanda yake mai baya, akwai wanda yake hagunka, akwai wanda yake mai dama. Wa'annan kullum kuna tare da su. Shi yasa wani bawan Allah yake cewa wallahi mala'iku na tare da ku, sukan kawo da idan ku ne, idansa a kanka ne kawai lokaci biyu, lokacin da za ka yi jima'i da iyalanka da kuma lokacin da za ka shiga ban ɗaki. Ce da Allah ku rinka jin kunyarsu. Sai ka gane duk abin da kake suna gurin, su kuma aikinsu suna rubuta duk abin da kake aikatawa. Wannan bata ƙare ba, akwai tef wanda ake sawa ɗan adam a wuyarsa. Wa kullu insanin alzamnahu da'irahu me fi unuqihi. Akwai tape da take recording ɗin ɗan adam, duk abin da kai sai ta recording. Ranar tashin alkiyama sai a fito da tape ɗin a matsayin littafi, sai a ce ta ɗan adam ga littafi na ka je ka karanta. Iqra kitabak, karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka me hasiba. Yau ka isa da kanka kai wa kanka hisabi. Karanta ga littafin na a gaban ka in ƙarya aka yi ma. Wallahi bata ƙare ba, da ake fassara yawma idin tuhaddisu me akhbaraha, ranar da ita ƙasa za ta ba da labarinta. Ya tabbata cikin hadisi manzo Allah ke cewa wannan ƙasar za ta zo ran tashin alƙiyama ta ce wane kaza kai ka aikata kaza da kaza da kaza a kaina rana kaza, duk abin da kai a doron ƙasa sai ta ba da labari. To wannan da kuke kallo ita ce bayanin da muke yi wa ɗan adam. To kenan yana daga cikin mulki da ƙarfi na mulkin Allah shine ɗan adam yana kewaye da mala'ikun Allah ne. Amma fa kada ku manta, gabanin Allah ya faɗa mana wannan kalma, mai Allah ya faɗa mana? Ya ce alimul gaibi wa shahadatul kabirul muta'al sawa'un minkum man asara alqawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahari. Yanzu Allah ya faɗa maka ya fasan komai, amma cikin isan mulkinsa kuma ga mala'iku mafi ƙanƙanta huɗu suna tare da kai, ga tape ɗin da ke jikinka, mu ce da ku wani irin kwamfuta chip ne, daga inna ma amurhu idza arada shay'an ay yaqulu lahu kun fayakun, yana naɗe duk ayyukanka. Shi yasa ran tashin kiyama zaka ji mutum na cewa mali hadhal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Me ke damun wannan littafin? A ce dan kankanin abu ma ba zai bari ba, babba bai bari ba, komai sai da ya naɗe. Duk mun firgita, amma kuma akwai mafita. Man satara musliman satara kullahu yawmal qiyama. Idan muka sitirce musulmi, mu ma ranar tashin alkiyama Allah zai sitirce mu. Shikenan. Akwai abubuwa da dama da muka yi sai Allah ya rufa mana asiri.
Amma ku gane, ba abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala bai sani akan mu ba. To wa'annan mala'iku da suke gabansa, suke bayansa, ya hafazunahu min amrillah, ya ce suna ba ɗan adam kariya. Wata ƙira'a take cewa ya hafazunahu li amrillah, suna ba shi kariya domin tabbatar umarni da kuma al'amarin Allah a kansa. Ko ya hafazunahu, suna ba shi kariya min amrillah, daga al'amarin Allah. Duk abin da Allah ya kaddara masa, babu wanda ya isa ya hana wannan abin tabbata. Babu wani aljani, babu wani shaidani da ya isa ya kau da wata ni'ima ko kuma wani abu da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara zai samu wannan dan adam. Wa'annan mala'iku suna nan suna karɓar umarni daga wajen Allah Tabaraka wa Ta'ala domin a ba ɗan adam mai kariya, su yi jagoranci har zuwa ga waƙatin ma'alum, wani lokaci sananne wanda Allah ya ce wannan ɗan adam ranar zai ƙare. Da haka suna nan tare da shi. Kada ku manta kuma akwai mala'ikan mutuwa. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila me bikum. Akwai kuma mala'ikan mutuwa da aka wakilta mutum, shi kuma aikinsa kawai yana kallon ka, shi bakin cikinsa a duniya kawai bai ɗauki ranka ba, dama yake nema ya cika aiki kawai. Shi kawai ya cika aiki, kuma ko saboda aiki yake so ya cika ya ɗauki ranka. Ya yi wa Allah biyayya sai ya ji daɗi. Amma kada ku manta, ɗaukar ran kala biyu ne: wannan zi'ati garka, wannan shiɗati me na shiɗa. Akwai wanda wallahi ɗaukar ran a wurinsa ba zafi. Ma ya jidu ahadukum, ma ya jidu shahidu min masil maut illa kama ya jidu ahadukum min masil qarsa. Ya zo cikin hadisi, shahidi baya jin zafin mutuwa sai kamar yadda ɗayanku yake jin zafi na mintsini. To akwai wanda mutuwarsa tana zo musu da ɗan mai sassauci, wasu kuma tana zuwa gurinsu da zafi, domin za a samu mala'iku ya ziribu na adbarahum, suna dukan bayansu, suna ce da su akhriju anfusakum, ku fito mana da ran naku. A taƙaice mala'ikan mutuwa yana nan shi kuma. Wa'annan suna ba ɗan adam kariya daga al'amarin Allah. Inna Allah, ku gane shi Allah Tabaraka wa Ta'ala, la yugayyiru ma bi qaumin, baya canzawa mutane al'amarin da suke kansa, hatta yugayyiru ma bi anfusihim, wallahi sai sun canza a karan kansu. Idan ɗan adam mutumin kirki ne, to sai a masa mu'amala na mutanen kirki, sai ya samu riba ta mutanen kirki. Ranar da ya zaɓe ya zama mutumin banza, shi kenan sai a yi masa mu'amala na mutanen banza, sai ya samu ribar da mutumin banza yake mai samu idan sunan ta riba. Idan mutum mutumin banza ne, ana yi ta masa mu'amala da matsayin shi mutumin banza ne, ana ba shi riba in riba ce wadda mutumin banza yake samu. Daga ranar da ya gaya wa kansa gaskiya ya koma mutumin kirki, sai shi kuma Allah ya kawo masa mai canji a rayuwarsa. Shi ne daga lokacin da ɗan adam ya canza, to sai ka tare shi kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya canza masa akan irin wannan canjin da ɗan adam ya yi. Kenan lokacin da kake buƙatar rahama ta Ubangiji, malam, kai ma ka zan mai rahama mai tausayi mana. Irhamu man fil ardi yarhamukum me man fis sama. Wanda suke doron ƙasa ku ji kansu, ku tosaya musu, wanda yake sama shi ma Allah sai ya tosaya muku. Amma ka zama mugun mutum kuma kana so Allah ya tosaya maka, ba za a tosaya ma ba. Dalili, baka canza ba. To kan nan haka al'amarin yake. Idan kana mutumin kirki, za a canza maka mu'amala ta mutanen kirki. Idan kana mutumin banza, za ka ji ta. Shi mutumin kirki wallahi ko da a zahiri kana kallo kamar wahala yake yi, wallahi yana da wani irin raha a nafsiya a dakhila wacce take zuciyarsa. Wallahi za ka ji a cikin zuciyarsa akwai wani irin zaman lafiya da jin daɗi da yake cikin zuciyarsa. Na farko mai bai ci dukiyar kowa ba, bai zalunci kowa ba, bai cuci kowa ba, bai maru wancan ba, bai cutar da wancan ba. Rayuwarsa kalbuhu mai salim, zuciyarsa a wato tsarkake take, babu abin da ke damunsa. Wallahi in ya fita cikin kwanciyar hankali yake, in ya dawo kuma cikin kwanciyar hankali. Kuma idan ka taɓa shi, Allah zai taya shi yaƙin. Shine man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Lokacin da ka zo ka ce bari ka taba shi, shi kuma Allah sai ya kuwa ce za a yi yaƙi da kai, da kai da Allah za ku yi. Kuma al'amarin Allah shi kaɗai ne ya san yadda yake yin sa. Ba za ka zo ka ce wai yadda Allah ke al'amarinsa shi kake so kai ma Ka gani, a'a, yadda yake al'amarinsa Allah ai sai shi, domin sunansa Allah. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin, Allah baya canzawa mutane musanya musu al'amari hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai sun canzawa kansu. Wa idza arada Allahu biqaumin su'an, idan Allah ya nufin mummuna abu ga mutane, fala maradda la, ba wanda ya isa ya kawar da wannan abun wallahi. Shi yasa me ya kamata, wa ya kamata ka roƙa ya ɗauke maka bala'i? Allah. Domin idan Allah ya yi nufin ka da shari da bala'i, ba wanda ya isa ya kawar da shi. Wa'annan mala'ikun da ya aje da suke kare ka min amrin lahi, su kuma idan kaddara ta zo Allah ya nufe ka da abu sai su kauce, sai wannan abin ya zo ya me ya dira a kanka, saboda su ba za su yi jayayya da al'amarin Allah ba. Wa ma lahum min dunihi min wa, wallahi bayan Allah tabaraka wa ta'ala ba su da wani majibinci da zai taimaka musu ko kuma ya ba su kariya ko ya tsaya musu akan cewar bala'i da kuma abin da Allah ya kaddara musu na fitina ba za ta afka a kansu ba, babu shi. Allah Ubangiji ya samu gane. A nan za mu dakata shi Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu gobe, za mu tashi akan aya ta 112. Ko ya haƙuri, tari ne yake kama ni. Za mu tashi aya ta 12.
Wannan ya ce assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi barakatu.
Tambayar shi shine nisabin da ake cire zakkan dabbobi zuwa nawa ne, sannan ɗan shekara nawa za a cire a bayar?
Ina kallon wannan karatu ne na musamman gaskiya. In muka tsaya nan gurin muka ce za mu yi shi, gaskiya mu ɗauki lokaci akan abin da kake zakar dabbobi. Dan dabbobi mata ka sa kashi a kashi guda uku, kuma a kashi uku ma akwai na huɗu. Bi ma'ana akwai zakar akuyoyi, shine da awaki kenan za mu ce, ko da tumaki duk ɗaya ne. Akwai zakka ta shanu, akwai zakka ta kuma mai raƙuma. Ina fata an fahimta. Zakka ta awaki kaga daga 40 ne, zakkar raƙuma daga guda 5 ne, zakkar shanu kuma daga guda 30 ne ake farawa. Amma kuma kowane akwai tsari wanda yake in mun faɗa kawai mun faɗa ne tsakani da Allah. Ina kallon da za mu samu lokaci sai mu rubuto shi, in ya so sai mu raba mutane. An gane? Kan nan kuma ita kanta dabbobin da kake kallo na kuɗin shine idan saye kake ka sayar, su kuma ba irin wannan zakkar ta dabbobi ake fidda musu ba, sai su shiga cikin tsari na urudut tijara. Ina fata an fahimta. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Kwanan nan ina kallo, bai jima ba, na yi wata lakca akan abin da ya danganci irin wannan zakkar. Ina ganin bai wuce kwana guda 6 ba haka cikin dai azumin nan ne ko yau 7 ko ba zai wuce kwana 5 ba haka ina ganin da na yi. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Da haka za mu samu lokaci sai mu abin nan don sai mu rarraba mutane.
Na'am, to ya dai ƙara da cewa shi wanda ya fitar zai iya saya idan shi wanda aka bawa zai saida?
Ba zai saya ba, baya halatta mutum ya ba da sadaka ko zakka kuma ya kome a cikinta. An gane? Ka ba mutum sadaka ka yi kome. Umar ibn Khattab ya ba da abu fi sabilillahi, sai ya ga an wulaƙanta abin, sai yake so ya saya daga bakin wannan, daga hannun wannan, kuma yana tunanin za a saida mashi da araha. Ya tambayi manzala sai ke cewa a'a, ba a yin kome a cikin sadaka. Yace kada ka yi sadaka, kada ka yi kome cikin me sadaka, ka duk abin da ka ɗauka ka ba da shi, ka ba da shi kawai. Sai dai in ya zo maka ta wata hanyar da baka san da ita ba, ya faɗo hannunka, to nan babu laifi. Amma duk abin da ka bayar sadaka, kada ka yarda ya ƙara dawa wurinka, in ji manzan Allah.
Wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya yi maka albarka.
Amin malam.
Ce tambaya, shin malam menene hukuncin jin waƙa? Wasu malamai sun ce haramun ne, wasu kuma sun ce zai sa halal, sai ya ƙara maimaita haram. Wanne ne zunubi a cikinsu?
Kai duk waƙa da take zunubi ne, ai kana ji ka san zunubi ne. Duk kuma waƙa da mu an ce waƙa bi manzilatul kalam ce, ai magana ce ake yi. Wannan magana zaka tarar waƙa akwai batsa a ciki, akwai kwamacala, kai ma ka san zunubi ce. Waƙa da yake akwai kiɗe-kiɗe da ya wuce gona da iri a ciki, kai ma ka san zunubi ce. Akwai waƙa da in ka samu liman na ji yanzu zaka zo ka ci haba aka maka Allah har da ku. A gane kenan kaga baka buƙatar fatawa a kanta. Amma kuma akwai waƙoƙi waɗanda yake zaka zo ka tarar an yi su kuma duk suna da mai ma'ana. Zaka tarar daga farkon waƙar har zuwa ƙarshen ta, zaka tarar tana kira ne zuwa ga wata tarbiyya Ko kuma wani labari wanda ɗan adam yake buƙatarsa. Da haka sai mutum ya duba. Amma idan kuma ya zama cewar waƙar tana akwai batsa a cikin rafasu, ina fata an fahimta, to kaga wannan kuma shari'a ba ta san sa, ba ta san waƙa da take akwai batsa a ciki, ba ta san waƙa kuma da yake akwai yabo wanda ya wuce gona da iri. An gane me nake nufi? To shi ma ko za ka yabi mutum, sai ka yabe shi da abin da ya dace, kada ka zo ka faɗi wasu kalmomi kuma na ƙarya a kansa. An gane me nake nufi? Wannan kenan a taƙaice. Da haka waƙa bi manzilatul kalam ne, magana ce kawai. Idan ka yi mai kyau, za ka samu hukuncin kayi magana mai kyau. Idan ka yi waƙa mummuna, kamar ka yi magana ce mai mummuna. Allah ya sa mu gane.
Wannan shi ma dai tambayar shin gaskiya darasi yake buƙata, don tambayar da yayi yana so ne wai ka ƙara mishi bayani akan sujudu sahwi kabli da ba'adi, dan an yi an yi ya gagara fahimta.
To gaskiya sai a makaranta. An gane, tun da an yi an yi ka kasa fahimta, to gaskiya sai an je makaranta. Ku gane akwai abubuwan da kawai sai an je makaranta tsakani da Allah. Kuma ka je makarantar na ahalari zai maka solving din me problem ɗinka. Ahalari yau ka karanta, ka ɗauki shafi nan peji a me kuke kira layi ɗaya ko haka malamai suke karanta maka layi ɗaya, gobe sai ka je ka me ka dawo, sai a kuma ƙara karanta maka me layi guda. Wallahi ana ganin abin kamar wasa wasa, wata sai ka ce fa na soke me ahalari. Kaga sai ka rinka karanta wa manza da wani ƙasa, kaga akalla ka karanci wannan manza da kuma me wani ƙasa. Da haka gaskiya magana ce su zuzu sahawu, gaskiya magana ce na aje a yi karatu a kanta. Ni nake ba ku labari, irin waɗannan fatoyin ba za su yi maka solving ɗin matsalar me sujudu sahawu ba. Da yanzu ko lakca aka ce mu yi sujudu sahawu, awa 2 ba ta isa ba, saboda akwai abubuwa sosai. Ka ci ko irin issue ɗin sallah, in zamanin manzala ne dai, manzala sama issue biyar aka samu ya sujudu sahawu a ciki, ko kabaliya ko kuma me ba'adiyya. Akwai wanda ya yi duk bin akan kuma matas ɗin iri ɗaya, ya yi kabali, ya yi ba'adiyya. Akwai kuma fatawa na malamai da kuma abubuwansa akan yadda sujudul mai sahu take. An gane iya wanda manzon Allah ya yi akai ne ko kuma a'a za a duba can. Abin na ta faɗi gaskiya, don kabali da ba'adi na ganin daga cikin karatun da ba a wasa da shi. An gane, ko bayan azumi ne mutum ya ƙoƙari ya zo ya same ni a hankali. In dai kan kabali da ba'adi ne, gaskiya zan baka lokaci na an karantar da kai, amma fa ba directly ba, sai ka ɗaya ya ɗauko ahalari sai mu fara biyawa a hankali. Kuma ka san in ana biya ahalari akwai abin da ake yi kuma. Kuɗin me?
Laraba.
Kuɗin Laraba. Yawwa, sai ka riƙa ruko kuɗin larabanka ƙwarai da gaske. Haka ake yi, ba wai za ka zo ba kullum sai ka zo ka yi karatu ka ce akara maka lawo sai an me, sai an jima. A dama an san sai an jima ɗin, amma kai wani abu. Allah mana jagoranci.
Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam, wai idan na yi tarawi a to ga dai shi na, amma dai na fahimci bayanin da yake ƙoƙarin yi a tambayar. Yake cewa bayan ya yi tarawi zai iya barin witiri kaɗai, ya yi shafa'in kenan, sai ya rufe da shafa'i, daga baya sai ya tashi ya yi wutiri kaɗai, ko duka dole sai ya kawo?
Babu laifi, duk wanda ya mutum ya yi daidai ne. In ya gama rakoyi bibi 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 ɗinsa, daga baya sai ya ce bari ya bari daga baya wuturin, shi kenan ya yi. In ya ga dama kuma ya haɗe. An gane me nake nufi? Saboda shi ma wani abu ne, wato shafa'in fa da wuturin fa shine tarawih gaba ɗaya. A wani ƙaulin muna bayani muka ce da kai tarawi shafa'i da wuturi ce ita kake yi. Me shafa'i ita ce prime number ɗin, me wuturi kuma shine me odd. Shi kenan abin da ake nufi. An ce salatu laili, sai aka ce masna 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 masna, wa idza khashi ahadukum subha falyutir me bi wahida. Ita ce dai duk abin da kai din shafa'i muke kiranta mu dai. Amma kaga daga nan in ka tashi aka yi sallah kamar raka'a nan takwas, sai a ce kuma bari a tashi a yi shafa'i da me. Dama ai shafa'in kake yi tun ɗazu. An gane me nake nufi? To wannan raka'a uku ma ya kamata ka kira ta wutiri. Ana wutiri da raka'a uku, ana wutiri da raka'a nawa? Ɗaya, ana wutiri da raka'a biyar. Duk an samu manzala na yi. Da haka bayan ka raka'a takwas sai kai wutiri da raka'a uku, ko kai wutiri da raka'a biyar, ko kai wutiri da raka'a nawa? Ɗaya. Shi kenan yayi. Abin da ake nufi ya kasance kayi wani abu da ya mai da sallaka gaba ɗaya ta koma odd number na daren. Allah ya sa mu gane.
Shin ya halatta likita ya tafi sallah ba ya bar maras lafiya ba tare da wanda zai karɓe shi ba?
Bai halatta ba. Likita idan akwai mara lafiya a gabansa wanda kuma yake buƙatar mai kulawa tashi, to ya yi haƙuri, ko an kira sallah ya tsaya sai ya gama mai kulawa da shi, kuma yana da damar ya haɗa sallah.
Azahar da me da la'asar, ya haɗa magariba da me da isha'i, zai iya jam'u taqdim ko kuma ta'khiri gwargwadon irin yanayin aikin da yake me gabansa, domin idan aka yi samu wani kuskure za a iya rasa me rayuwa. An gane? Da haka likita ya kasan da wannan karatun. Ba za ka zo ka bar mara lafiya da yake buƙatar kulawa ka baka ce wai kai bari ka je ka yi me ka yi sallah. Shi yasa in kun duba a Malikiya suka ce mumarrada, kamar nurse kenan ko kuma wanda yake kula da mara lafiya, idan wannan mara lafiya yana buƙatar kulawa an ɗauke masa ma sai ya je sallar Juma'a. An gane? Sai ya zauna ya ba wannan mutumin mai kulawa, ya zauna a gurin ya sallarsa. Ina fata an fahimta. To kaga irin waɗannan yanayin, balle kai kuma likita wanda wala Allah ka zo kana cikin tsakiyar operation sai aka ce Allahu akbar, sai ka ce ta haramta? Ka gane? A'a, sai ka ce babu komai, kai kana da damar ka iya haɗe mai sallah, sai ka yi haƙuri ka gama mutum ya samu. Domin operation ɗin iri-iri ne. Akwai major operation, akwai operation ɗin sai a awa 7 ana yi, akwai 9 ma. Na sani akwai da suka ce an yi awa 9 ana mai operation, sai kuma a bar shi, ba zai yiwu ba ai. An gane? Rayuwar mutum tana da matuƙar mai muhimmanci. To amma kuma ba a ɗaukewa mutum sallah. Shi yasa shari'a sai ta ɗan yi adjustment akan irin wannan yanayi. Za ka iya jam'i suri, za ka iya jam'i na taƙadimi, za ka iya jam'in mai ta'akhir. Ai manzon Allah ya haɗa salloli guda biyu a garin Madina min gairi khofin wala safarin, a wata ruwaya ma wala matsar, ta ruwaya Imam Nasa'i. To da haka an in ku duba mai ruwa da yake cewa yuridu Allah ya haraj ummatahu, haka ba a son kuntata al'umma. To kuma an samu irin wannan yanayi. Allah ya sa mu gane.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, ina tambaya menene hukuncin rashin yin sallar jami'i? Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, Allah ya ji kan iyayen malam albarkacin wannan wata mai albarka. A sha ruwa lafiya malam, Allah ya haɗa fuskokin mu aljanna.
Wato jam'i gaskiya ba a wasa da ita. Ba ku kallo wanda ta kubce masa, manzon Allah ya faɗi wata magana, ya ce na so in sa a tada sallar la'asar, in sa wani ya tada iƙama ya ja sallah, ni kuma in kwashi wasu mazaje da ni da su mu tafi mu je gidajen waɗanda ba su halarci sallar la'asar ba a jam'i, mu ƙona musu gidajen. Ya ce lola ma fil buyuti minan nisa'i wa zariya, da ba dan abin da ke cikin gidajen na mata, kun ga mata su ba sai so jami'i ba, da kuma yara ƙanana dama su sallama ba wajiba bace a kansu. Ya ce wallahi da ba dan su ba da na ƙona masa gidajensu. To kaga zai nuna maka irin me mahimmanci na sallar me. Ina kallon wannan ya ishe ka in dai ka san waye manzon Allah, ka san sallar jam'i ba abin da ake me wasa da ita ba ne. Malam zaka miƙe kawai ka je aka kira sallah ka je ka kira sallah. Idan makaho zai zo gurin manzon Allah ya ce ya Rasulullahi ina da makanta, ga kuma matsalar take damuna, garin Madina akwai kwazazzabai kuma ana ruwa kuma ba ni da ɗan jagora, a ɗan masa sauƙi ya rinka sallah a gida. Manzon Allah ya ce ba komai. Ya juya sai ya ce hal tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Ya ce wallahi ina je. Ce fa ajib, sai ka ansa, sai ka je masallacin. To idan ba a yi masa rangwame ba sai kuma kai amma malamai an kira sallah ka tawo masallaci kawai.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya saka da gidan aljanna. Menene gaskiyan tushen arziki na noma da kiwo?
Ban gane.
Wai tushen arziki na noma da kiwo, menene gaskiyar magana?
Tushen arziki yana noma da me?
Kiwo.
To me kake so kai ka samu arzikin kai? Me kake so kai? Bari ku gane, duk wani abincin duniya, duk wani arzikin duniya, number one menene? Ba abinci ba ne? Me yake samar da abinci? Da me? Ha, to me kuma rashin me ƙarya a gurin? To shikenan, ku bar noman da kiwon kar ku yi. Ku gani in za ku fahimci me ake nufi dalle noma da kiwo shine tushen me arziki. Wannan magana ce ban ce da ku hadisi ba ne na manzan Allah, ba hadisin manzan Allah ba ne, amma dai gaskiya noma da kiwo a bace da bai kamata jama'a su me su yi watsi da ita ba. Shi noma ana yin sa ko babu riba. Da haka daga cikin kuskure ka zo ka ci wai saboda baka ci riba ba ba za ka yi noma ba. Babban kuskure ne a rayuwa. Da haka shi noma yin sa kawai ake yi, a dai samu me abincin. Domin lokacin da ka zo ka ce kai kawai ka yi noma don ka samu riba ne, baka fahimci noma ba. Shi abincin ba ƙaramin riba ba ne. Da haka a yi ta noma, a yi noma kuma a yi kiwo. Kiwon ma mai sauƙi.
Ɗan akuya a kiwata, zomaye ma in kana da su duka kiwata, kaji gashi a yi kiwo, raƙuma a yi, shanu a me yi, awaki a yi. In Allah da za a ci wani abu. An gane? Musamman kaga iyaye mata a gidaje, a yi encouraging ɗin su rinka yin wannan kiwon. Ya kada ka zace kasance in dai kana da gida, kana da ɗan wani fili ko mun kankantarsa, da Allah ka yi ƙoƙari matarka tana ɗan kiwon me wani abu ko mun kankantarsa. Wata ran wannan abin kai wasa kai ma sai ya rufa maka asiri, domin tana riƙewa garin ai. Ko gari ba ya riƙewa? Yana riƙewa. Wani lokacin in ya riƙe, ya riƙe, ya riƙe, sai a dubi wani akuya a harare ta, ita ma ta harare mu, sai a ce to a kama wannan. To aka kama aka je aka dawo, sai ka tara an ɗan samu ɗan mai sauƙi. Allah mana jagoranci. Dan na manta ne, ku yi haƙuri, na ɗan taso na yi zaman ƙauye sosai gaskiya a rayuwata. Na zauna wani ƙauye Ciroma, in mutum ya san Kano, akwai wani gari Ciroma a Kano. Na zauna a Ciroma sosai kaza kafin in je Rano. To, na zauna a Ciroma sosai. Wato ni a lokacin da na zauna a Ciromawa, akwai wani abu da na lura da shi tsakani da Allah. Shine zai yi wahala ka ga a da wai an yi wa mutum haihuwa ya je sayan rago ko ya je sayan akuya. Lokacin ana yin ƙauri, za ka ji kawai in dai magidanci da sai ya ce a kamo wancan. An gane me nake nufi? Irin mafiya akasari ko a ce ɗauko wancan akuya da ita za a yi suna. To amma yanzu kusan an yadda me? An yadda kiwon. Da haka mutum an masa haihuwa sai ya fara billahi alladhi la ilaha illa huwa yanda zai samu ragon suna da sauransu. Ban ce da ku yanayin rayuwa ne, amma dan Allah a dinka yin ƙoƙari ana kiwa. An gane? Ana kiwo lokacin dan wannan abinci daga ana dan samu, ita kuma tunkiya ka dan sake ta, ta dan je nan, ta dan je nan, Allah ya sa ka ta jawo banna. Amma dai dan abin da aka dan san samu ɗin nan ana yi. In ka dan je waje ka tadda wani ya zubar da wani abinci sai ka ɗiba, musamman nan Abuja ana zubarwa. An gane? Ka je gurin wani kaga an zubar da wasu abubuwa sai ka dan kawo, wallahi wata nan sai ya rufa maka me asiri. Allah mana jagoranci.
Lokaci dai yayi gaskiya. Na ga sauran tambayoyi, ko zan ce guda ɗaya za mu bari sai gobe idan Allah ya kai mu. Kamar yadda muka sanar kwanaki can da suka wuce, ga kafafen da suke watsa karatuttukan malam. Na farko akwai Rahma FM nan garin Abuja kenan, daga ƙarfe 11 na safe zuwa ƙarfe 12 na rana. Sai kuma Karama FM 92.1 Radio Nigeria da ke Kaduna kenan, ƙarfe 7:30 na dare zuwa ƙarfe 8. Sai Precious FM da ke Lafiya 102.5, su kuma ƙarfe 2:30 na rana zuwa ƙarfe 3. Sannan akwai Gamji FM Station da ke Gusau, su kuma ƙarfe 10 na safe zuwa ƙarfe 11. Sai Gamji TV Station ƙarfe 5 na yamma zuwa ƙarfe 6 na yamma. Akwai wasu kafafen ma a jihar Kebbi ina tunani, da kuma wasu wuraren da ma ba mu san da su ba. Sai kuma ga waɗanda suke so su riƙa bibiyan karatun, ko da sun rasa, za su iya shiga taskarmalam.com. Akwai karatuttukan da shi malam yake gabatarwa na tafsiri da waɗansu ma da suka gabata. Sai kuma a YouTube mutum zai iya sacin Taskar Malam a YouTube ɗin, zai ga tafsiran da malam ke yi, ba na nan kaɗai ba, har da sauran karatuttuka na su Muwaɗɗa da sauransu. Don haka ana kira ga 'yan uwa da su yi ƙoƙari su bibi waɗannan kafafe domin samun amfanuwa. Kuma kamar yadda aka gani ba Malam Bukar ba ne, so zan ƙara tunasarwa na abin da yake kullum tunasar da mu na tufatantar da marayu da ake yi kowane shekara, musamman idan sallah ya gabato. Kowane maraya guda ɗaya tufafi ana ɗinka mishi 40,000 ne. Don haka idan za ka na?
Kaya biyu.
Kaya biyu, afuwan, kaya biyu 40,000, set kenan guda biyu. So mutane biyu za su iya haɗa kai 20,000 20,000 su bayar, in ma su huɗu ne 10,000 10,000, kamar yadda ya saba faɗa. Sai kuma ciyarwa da ake yi nan masallaci, shi ma ba abu ne da aka tsaya ba, har yanzu ana yi kuma ana kan neman taimakon. 'Yan uwa suna kawo kayan abinci, sannan kuma wasu sukan tura kuɗi. Kuma malam ya saba shi ma yakan tunasar bayan shi Malam Bukar ɗin ya yi bayani cewa idan ka tashi turawa ka sa narrative na ciyarwa ne koko na kayan marayu ne koko na taimakon masallaci ne, don ita kanta masallacin tana buƙatar a Agaza domin a samu a tafiyar da al'amura yadda suka dace. Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Account numbers ɗin ko account number ɗin, afuwan, yana nan an lillika a jikin masallaci. Sai mu yi ƙoƙari, ko da ₦100 ne ka sa, Allah maɗaukin sarki ya sani. Allah ya san ƙarfinka. Idan 100 ne, sai ya ninka maka. In ka fi ɗarin kuma ka sa 100, Allah ya san yadda zai yi. Don haka mu taimaka fi sabilillah.
To, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.